To fa jama'a, an ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin dakarun Jamhuriyar Musulunci da Amurka da ƙasar mamaya. A daren wannan rana ta Alhamis, wanda muke 11 ga watan shida, watan Jun na wannan shekara da muke ciki ta 2026. A cikin wannan dare an gwabza zazzafan yaƙi, an ci gaba da gwabza zazzafan yaƙi kamar yacce muka faɗa a Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya da kuma Amurka aka ci gaba da gwabzawa wannan yaƙin. Kamar yacce muka kawo muku jama'a, an ƙara ci gaba da yaƙi gadan-gadan, wanda ƙasar Amurka da ƙasar mamaya su suka ƙara kaiwa Jamhuriyar Musulunci hare-hare na ramuwa da suka ce dama Amurka ta lashe takobin za ta ƙara kai hari, tun da a jiya mun kawo muku yacca a Jamhuriyar Musulunci ita ma ta kai harin ramuwar gayya a ƙasashe uku, kamar yacce muka kawo muku, muka ce ƙasar Bahrain, ƙasar Kuwait da ƙasar Jordan, inda Jamhuriyar Musulunci ta kai hari kan wa'annan ƙasashe guda uku a sansanin sojan Amurka, wanda kuma aka yi nasara. Hare-haren nan da ita Jamhuriyar Musulunci ta kai ya yi wa Amurka mummunar illa, da Amurka ta lashi takobin sai ta kai wannan hare-hare, sai ta ita ma sai ta ƙara mai da martani, inda a wannan daren ta mai da wa'annan martanin, wanda dai dama Jamhuriyar Musulunci ta faɗa ta ce a shirye take ta ƙalubalanci duk wani hare da Amurka da ƙasar mamaya za su kai mata. Tun a jiyan Jamhuriyar Musulunci ta saita air defense ɗinta, wanda ta san wannan abin zai iya faruwa, wanda kuma an alhamdulillahi hare-haren da suka kai bai yi wani tasiri ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta sai air defense ɗinta nata da ta air defense ɗinta da ta saita sun yi nasarar daƙile wa'annan hare-haren da aka kawo mata, tare da kakkaɓo makaman da suka dinga harba mata. Baya ga haka, ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare sosai, wanda daga ƙarshe a daidai bakin ruwan Hormuz aka ci gaba da fafata yaƙi, inda nan dakarun Amurka suka zo suka saita makamansu suka dinga kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, wanda Jamhuriyar Musulunci tana tarewa, ita ma tana ƙara mayar da zafafan hare-hare, inda aka gwabza zazzafan yaƙi a wajen, inda Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar kakkaɓo shahararren jirgin nan na Amurka, wato F-13, da ta kakkaɓe shi, ta kai masa rugu-rugu, sannan ta yi wa Amurka ɓarna, sannan ta ƙara kai wasu hare-haren can ƙasar mamaya. Insha Allahu ‘yan uwa, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa muku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni, wato Ali Suwaga, a ji ƙarin bayani akan abubuwan da ya faru na wannan yaƙi da aka fafata a cikin daren yau, insha Allahu.
Alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan ba tare da bata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da mugayen hare-hare, amma ta ina? A bakin ruwan Hormuz da kuma ruwan Oman da kuma ruwan Bahrain da kuma ruwan Kuwait, wato a manya-manyan ruwa na ƙasashen Larabawa, wanda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta notar da jiragen ƙasar Amerika da kuma jirage na ƙasashen da suka ba da haɗin kai wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan matakin ne na ƙoƙarin kare kanta da kuma ƙoƙarin lumar da wa'annan jiragen, saboda akwai ƙananan missile da ake harbowa daga cikin wa'annan jiragen, shi yake ƙoƙarin zuwa shiga cikin Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin kare su. Amma har yanzu wani jirgin saman su bai yi garazan kutsan shiga sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba, saboda irin matakan da Jamhuriyar Musulunci da abubuwan kariya da take da shi a wannan yankin. Amma dai a yanzu haka mai ana ta fafatawa.
To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa tsakanin ƙasar American da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. A inda labari yake zuwa mana cewa ƙasar American tare da haɗin gwiwar ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, sun kai hare-hare ga Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu haka ana nan ana jin ƙaran fashe-fashe. Amma wata majiya da muka ji daga ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa missile missile ɗinta da abubuwan kariyanta ne yake ƙoƙarin kare abubuwan da ƙasar American da kuma tare jiragen ƙasar mamaya da na ƙasar American wanda suke ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare a wannan tsibirin na ruwan Hormuz, na ruwan Hormuz kenan, wanda Jamhuriyar Musulunci take da mallakin shi kuma take da ɗaruruwan abubuwan kariya, wanda ya suna da yaƙinin cewa shi kaɗai ne yake hana su shigewa ma cikin Jamhuriyar Musulunci kenan. Wanda a cewar ƙasar America kuma ta fito ta tabbatar da cewa ta kai mugayen hare-hare kuma sun yi nasara sosai. Ta faɗi abubuwa ne na ƙarya wanda ƙasar America suka fito suka bayyana da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar mamaya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa babu wani hari guda ɗaya face illa iyaka abubuwan kariya da kuma abubuwan da yake kare hare-haren da suke kawowa kuma da sauke jiragen su ta sama kenan. Amma kuma ta ƙasa ana nan ana fafatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci akan makiya Allah, makiya addinin Musulunci, makiya manzan Allah. A ci gaba da alhamdulillah jama'a, ana nan ana gwabza faɗa fa tsakanin ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci. A cewar dakarun juyin juya halin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci sun tabbatar da cewa sun harbo jiragen yaƙin sama na Jamhuriyar Musulunci, wato F-15 da kuma F-15 da F-15 da kuma S-16, wanda suka harbo su a cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta hari manyan barrack ɗin ƙasar American da ke cikin Iraki, wanda ta ce babu wani abin da ya rage a wannan barrack ɗin, wanda kuma ta fitar da sanarwar cewa ta rufe bakin ruwan Hormuz baki ɗaya. Sannan kuma ana nan ana ta fafatawa a kan ruwa nan ma na Hormuz ɗin, inda Jamhuriyar Musulunci take ta kakkaɓa jiragen su. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya nan ba, ta ce ta yi accepting ɗin wasu jiragen yaƙi na ƙasar American wanda suka shiga wata former Jamhuriyar Musulunci, wanda sai da suka shiga sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta kunna air defense ɗinta, wanda a yanzu haka air defense ɗin Jamhuriyar Musulunci yana nan yana ta kare makaman da suke da wannan jiragen suke harbawa, kuma sannan yana ta harbo jiragen ƙasar American a yanzu a cikin daren nan. Wato muna gaya muku cewa ƙasar Amerika ita take fara yaƙi da zumman nasara, amma kuma a ƙarshe idan suka taɓa Jamhuriyar Musulunci kuma sai ta ƙwace nasarar, sannan kuma ta ci gaba da ragargazar su. A yanzu dai haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da ragargazar su. Kuma sannan magana da a labarin da yake zuwa mana, iya sansanin sojojin ƙasar American da ke cikin Iraki yanzu babu wani abin da ya fita a cikin wannan. Ta sanar da cewa ta tashe shi baki ɗaya, sannan kuma ta harbo jiragen yaƙin ƙasar American a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya kunyatar da wa'annan Yahudawan da kuma wa'annan Nasarawan da kuma munafikan musulman da suke ƙoƙari dai su ga sun kai uwa Jamhuriyar Musulunci, wacce take so ta zama, wacce ta zama ginshiƙi ga musulman duniya gabaki.
Halin da ake ciki kenan a cikin a yau, inda an ji yacca Ali Suwaga, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma mai kawo mana rahoto, shi ma ya bayyana abubuwan da ya faru a game da yaƙin da aka fafata a daren yau tsakanin Jamhuriyar Musulunci, Amurka da ƙasar mamaya. Jama'a fa, magana ta gaskiya, an fa shiga yaƙi gadan-gadan. Wannan shine a sa Jamhuriyar Musulunci a addu'a. Allah Ubangiji ya bata sa'a, Allah Ubangiji ya ɗora ta akan waɗannan miyagun Yahudawan, amin. Wato jama'a, abin da zai baka mamaki, duk a yanzu haka fa ana shirye-shirye fara buga ball ɗin World Cup, amma fa wannan gashi kuma yaƙi an tsunduma yaƙi tsundum. Kuma abin da zai baka mamaki, duk da wannan tsunduma yaƙi tsundum ɗin da aka shiga fa, a yanzu haka fa tawagar 'yan ƙwallon ƙafar Iran ta Jamhuriyar Musulunci fa sun tafi Amurka fa buga wannan wasa na World Cup. Yanzu haka maganar da muke muku, kamar yacce ina jin mun yi magana, kamar na kawo motion ɗin nan jiya ko? A yanzu haka tawagar ƙwallon ƙafa ta Iran ta sauka a Mexico. Can ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen da za a buga World Cup. Dama wannan World Cup ɗin da za a buga, za a buga ni shi ne a ƙasashe guda uku: ƙasar America, ƙasar Mexico da ƙasar Canada. To a yanzu Jamhuriyar Musulunci tana Canada, tana Mexico, ɗaya daga cikin ƙasashen da za a buga. Mexico ƙasa ce wacce ta haɗa boda da Amurka, tana kusa da kusa da Amurka, kamar yacce misali Najeriya da Nijar suke.
Haka Mexico da America suke. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta shirya tsaf za ta buga wannan wasa, kuma wannan wasan da Jamhuriyar Musulunci za ta buga a 15 ga wata, Jamhuriyar Musulunci za ta fara buga wasanta, kuma a cikin America za ta je ta buga wannan wasan. Sai dai a yanzu haka ba su, kamar yadda muka faɗa, ba su shiga cikin America ba, suna Mexico. Ai kuma yanzu abin da ake faɗi, America ta ba wa 'yan wasan, duka 'yan wasan Iran biza, amma ta hana ta ba wa wasu daga cikin kai ta ma'aikatan waɗanda suke ma'aikatan da harkokin ƙwallon ƙafa na Iran gaba ɗaya, Amerika ta hana su biza. Ta hana su biza, har yanzu bata ba su biza ba. Sai iya 'yan bol ɗin da ta ba da wasu kwace-kwace guda shida ta bawa, amma ragowar kwace-kwacen da masu ma'aikatan ƙwallon ƙafa na Iran an hana su biza. Yanzu haka maganar da ake yi fa, sai dai Iran in lokaci ya yi, sai dai Iran ta shiga ƙasar Amerika da ita da wasu kwace-kwacen da aka bawa biza da su da 'yan wasan, sai dai su shiga ƙasar Amerika a ranar da za a buga wasan. In an buga wasa a ranar, ana gama wasa, ba za su kwana a cikin Amerika ba, za su dawo Mexico ne su zauna. Abinda ta yacce Iran za ta fafata wannan ƙwallon ƙafan kenan. A haka za a yi, kuma gashi ana ta lugudan wuta tsakanin Iran da Amerika a yanzu haka. Me shawarar me za ku iya faɗi a wannan abubuwan da yake faruwa, jama'a? Iran ta ce ba za ta ma fasa janye buga wasan ƙwallon ƙafan, a hakan za ta je ta buga. Za ta yaƙi Amerika ta ɓangaren ƙwallon ƙafa ma za a yaƙe ta. Amma ‘yan uwa, muna so da Allah mu ji ra'ayinku a comment section, me za ku iya cewa game da wannan abubuwa da yake faruwa? Allah Ubangiji ya taimaki Musulunci da Musulmai, ya karya kafirci da kafirai, amin. Assalamu alaikum.